أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na Alhamis a cikin wannan masallaci Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, da yake a nan unguwar Gidan Igwai, Sabon Fegi, a nan jihar Sokoto, inda muke gabatar da karatun littafin Mukhtarul Ahadis Nabawiyya, littafin Mukhtarul Ahadis, wanda wannan yammaci na Alhamis yana daidai da 13 ga watan Jimada Asani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyamu tabyid kenan ko, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da waton 4 ga Disamba, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in sahha, shekara ta 2025, inda insha Allah ta'ala satin da ya gabata mun kwana waton hadisi na 17 a shafi na 4. Za mu tashi sabon shafi, shafi na 5, hadisi na 18 insha Allah ta'ala, wanda hadisin da muka kwana a kansa mun ji karantarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa waton mutum ya ji tsoron Allah kuma kada ya walakantar da kyakkyawan aiki diya karancinsa, sannan kuma kada ka je ka zubar da ruwar guganka waton ga kwanon mai jin kishirwa, sa'annan kuma ka haɗu da ɗan uwanka kana mai sakar masa fuska, sa'annan hani daga take sutura. Takin sutura yana daga cikin girman kai, Allah baya son haka. Sannan abu na gaba, idan wani ya zage ka ko ya shammace ka, kada ka rama, ka ƙyale shi, kada ka faɗa masa wani abu da ka sani gare sa na aibi. Da zai shammace ka ya gaya maka wata kalma da bata dace ba wanda ba halinka ba ne, kada ka san wani mummunan halinsa, to kada ka mai masa raddi, ka ƙyale shi. Waton zunubinka zai koma gare shi, za a ɗebo masa ladarsa a baka haƙurin da kai na rashin ramawa. Kaga wani karantarwa ta Rasul shugaba sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. Sannan yake cewa wato a ƙarshe waton ladarsa za ta dawo gare ka, kada ka yadda ka zagi wani. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zagi, wala tasabbanna ahadan, sallallahu alaihi wasallam haka yake gaya mana. A sabon karatunmu manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare sa ya ce, har yanzu muna cikin harful hamza, ya ce ittaqullaha wa'adilu baina auladikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakankanin 'ya'yanku. Kadiba hikima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa Ko da mata ɗaya kake da ita, Allah ya baka ‘ya'ya tsakanin maza da mata, to sai an jarabce ka. Za a samu ɗaya da ka fi so, ko mace ko namiji. Ba dole sai na namiji ba, a za a yi samun cikin ‘ya'yan nan ko da guda biyu ne, a ce wannan namiji ne, wannan mace ce. To za a iya jarabta ka da tsananin son macen, ko a jarabce ka da tsananin son namijin. To ina a ce kana da ‘ya'ya ne da yawa, iyayensu mata daban-daban. To shi yasa nan sai aka maka wani abu cewa ka ji tsoron Allah, saboda wannan so a cikin zuciya yake, in kai wasa zai bayyana. Idan ya bayyana, akwai aibi guda biyu zuwa uku. Aibi na farko, idan yaro ko yarinya ta fahimci cewa baba ya fi son wane da ni, to ka haddasa gaba. Yanzu maimakon su so junansu, za su rinka ƙiyayyar juna, fahariya ta shiga, har wannan yaro ya rinka, ai baba ya fi sona. Akwai abin da yake bayyanuwa a wasu gidaje, sai a ce idan ana son abu kaza, a gaya ma wance tawa daɗi magana. Saboda haka da ta ce kawai daɗi, an ƙare. Ko a wawa na magana, mace ce, ana tsoron a roƙe ka abu ko a yi maka magana abu, sai a bi ta hanyar yaro. Akwai matsala. Ba an ce babu soyayya ba, amma kada abun ya bayyana. Daidai yake kamar da Allah ta'ala yake cewa game da mata, sun gane ko? Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maila fatazaruha kal mu'allaqa. To haka a wajen ƴaƴa nan da Annabi sai mu istinbat da wannan hadisi bi ayatul Qur'an, fala tamilu kullal maila. Kun gane ko? A wajen ƴaƴa, fatazaruhum kal mu'allaqat, kamar su kaman sakakku, kaman ba a yi da su. To abin da ake nuhi nan, na ɗaya, kada ka so lemu saboda wannan ƴa mace ce, wannan ɗa namiji ne, sai a ce ɗa namiji a bashi lemu biyu, ƴa mace a bata lemu ɗaya, saboda wancan namiji ne. Ko a'a, ƴa mace a bata lemu biyu tunda ita ƙarama ce, mai rauni ce, ɗa namiji a bashi lemu ɗaya. A'a, nan kaman wani hadisi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu tafsirul hadisi bil hadis, yake cewa sawu baina auladikum fil aqiya, ku daidaita tsakanin ƴaƴanku a wajen kyauta. To kaga wannan kenan. To shine na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugaba yake cewa ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa a'dilu baina auladikum, ku yi adalci tsakankanin ƴaƴanku, ai inda hibata, a wajen kyauta. Har wa yau, karatu shi ke kawo bayani. Malamai sun je cewa mutum ne yana da kuɗi, amma yana da manyan 'ya'ya. To yanzu yana so ya ba su kyautar gidaje. To zai ce a wannan manya ne, sun kai aure ko me, zai ba su kyautar gidaje. To in zai bayar da kyautar nan, malamai sun je gaba ɗaya bi dukkan 'ya'ya ya ba su kyauta jimlatan wahida. Idan ba haka ba, 'yan cece to ya ba su, ya gina musu su zauna matsayin aro. Gane ku? Matsayin aro. Malamai sun je da wannan. In zai kyautan nan, ya haɗa 'ya'yan gaba ɗaya ya ba su kyauta. Ina fata an fahimta. Ala ta halin, akwai maganganu da dama wanda cewa ƙila yana da babban ɗa, kuma yaron yana cikin kasuwanci, ya jawo shi cikin tijara, akwai zufansa, akwai abubuwa. To sai wani ƙa'ida na daga cikin abin da yake sallamansa, a maimakon kamar wanda ya zama ajiri ne, kamar an ɗauke shi tijara, ya ɗauke shi yadda da zai a ɗauki wanda ba ɗan shi ba ma zai benefitin da shi na wani abu da zai riƙa cirewa yana bashi. To ta wannan hanya ana neman dukiyar da zuwan yaron kila shi ake aikawa ya je Lagos ya sai da rayuwarsa, ya shiga mota ya mai. Yanzu baba zai zauna ya huta, yana kula da wani ɓangare ko wani abubuwa da wanda akwai zuhansa.
To ana iya ɗibar wani abu wannan a yi masa ta wannan hanya. Ina fata an fahimta. Sai a samu wani abu da aka bashi na haƙƙin wannan aikin da yake yi, a sallame sa da shi, ko ana ba sa ana masa saving, ana ba sa ana masa saving na wannan aikin, ya samu abin da ya samu. Wallahu ta'ala alam. Amma haka kyauta kawai gaba gadi, zai kyauta ya ba wannan ya hana mu wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Shi yasa aka abinda duk yake da wuya, bari muna wani fashin baki a Alkur'ani da sunna. Duk inda ka ji Allah ta'ala ce wattaqullaha, to la abu ne yana da wuyan kiyayewa. Haka a hadisi, in ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, to sai an ja daga, abu na mai wuya. Ba haka kadai aka ce a ji tsoron Allah ba, abu ne mai wuya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A wannan hadisi rawahu Nu'man Nisar radiyallahu anhu, yake cewa a rawahu Nu'man ko ya ce hadisi na 19, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ka ji tsoron shimfiɗar mumini, haƙiƙa tana duba da hasken Allah. Malamai sun yi fashin baƙi a cikin wannan, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam jami'ul kalimi ne. Idan yi magana hikimomi ne a cikin, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Malamai suke cewa hatta da wannan shimfiɗa, idan an je abun ya shafi majazi da haƙiƙi, kuma dukkan biyun suna aiki. Musulmi ya zo ya shimfiɗa, ka zo kana takawa, kana tafiya akan shimfiɗan, ba kyau. Wani ce ya kake taka man shimfiɗa? Wani yana da tsantsani, in dai ba zama za ka ya zo ka zauna ne ko wani abu, kawai ya yi shimfiɗansa, irin baccin nan da ake na bazara da sauransu, sai ka zo kana takawa, ka tsallaka nan, ka taka nan, ka taka nan, an yi hani. Gane ku? Shi yasa ma har ta da ranar Juma'a an yi hanin tsallaken mutane, ka taka nan, ka tsallaka mutane nan, ka yi wannan. To shimfiɗa ta mumini, ka ji tsoron shimfiɗar mumini. Fanzur bi nurillah, yana kallo ne da hasken Allah. Ma'ana mumini kansa, ka ji tsoron cutar da mumini ko walakantar da mumini. Singul mutum yana tsaye mai imani, ka ji tsoron taɓa shi. Wannan fassara na biyu kenan. Ka ji tsoron taɓa mumini domin yanzu bi nurillah, yana kallo ne da hasken Allah, annurin Allah yana tare da shi. Idan ka ce ka taɓa shi, to za ka samu dushewar hasken Ubangiji. Tayyib, rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito na hadisi. Hadisi na 20, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ittaqi da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. La haula wala quwwata illa billah. Nan kadiba jami'ul kalim na shugaba sallallahu alaihi wasallam, kawai ya ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ba a ce musulmi ba kadai, jumla ce dunkule. Kenan idan Kirista ne ka zalunce shi, ya ce Allah ya isan min, sai Allah ya isa. Idan pagan ne ka zalunce shi, ya ce Allah ya isan man, sai Allah ya isa. Na fata an fahimta. Ina ga musulmi bakinsa mai tsarki, musulmi Allah ka zalunce shi. Wa'yancan ma idan ka taɓa ka zalunce su, suka roƙi Allah, zai sakanka musu, in ji Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba nan ba a specifying ba, aka ce a'a wani kawai wanda aka zalunta aka ce. Ka gani? To saboda haka me ke nuna mana anan? Zalunci musiba ne, zalunci bala'i ne. Shi yasa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa mulki yana dawwama ga kahiri idan yana adalci. Idan yana adalci, mulki zai dawwama a hannun kafiri idan akwai adalci, ko da ba musulmi ba ne.
Amma mulki ba zai dawwama ga musulmi ba azzalumi. Ko da yana gani yana abun nan, talala Allah yake masa, za a kai lokacin da wannan kujerar za ta kubuce masa sanadiyar zalunci. To shine nan ar-rasulu, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaq da'watal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Nan ba a ce azzalimu ba, sai aka ce mazlum, wanda aka zalunta, ka ji tsoron addu'arsa. Don me? Fa innaha, haƙiƙa ita, laisa bainaha wa bainal lahi hijab, ba ta da shamaki, yana yi take ta wuce zuwa ga Allah, ba za a tsaya bincikenta ba, ba ta da toll gate. Gane ko? Babu custom da zai tsaya bincikenta. Me yake nuna maka anan? Wani tawili da za mu samu a ciki, akwai addu'o'in da idan aka yi su to sai sun bi hanyoyi. Ina fata an fahimta, za su bi hanyoyin bincike, za a yi checking ɗin wannan addu'ar yaya take, ta cika sharuɗa. Ai akwai shurutu du'a. In ka samu littattafai na addu'a, akwai kirari, akwai yabo ga Allah, sannan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama farko. Idan dai ana son addu'a ta zama karɓaɓɓiya, to wannan da ta zama na ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ba ta jiran a yi mata wani kwaba. Kun gane ko? Ba ta buƙatar wani introduction, ba ta buƙatar wani waton conclusion, ba ta buƙatar introduction ko conclusion. Kawai abinda ba ta buƙatar mabuɗi ko marufi, tunda Hausa muke, ba ta buƙatar mabuɗi da marufi wanda zai kwaba ɗinta ya kare ta gaba da baya a wajen tafiya. A'a, direct kawai za ta wuce. Kaga daga cikin sharuɗan addu'a akwai kamar da ya zo a hadisai na sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hamidallaha wa yasna alai. Gane ku? Ya yabi Allah, ya yabo ga Allah, ya salati makansa, dan karantarwa ne mu gare mu al'umma shugaba sallallahu alaihi wasallam, karantarwa ne gare mu. To kahin kai addu'a kuma ya faru a cikin nassi na Alkur'ani, Yusuf alaihi salatu wassalam, annabin Allah, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Kadibi yabon da yayi ƙarshe, mai addu'an shi? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To haka addu'a tana da sharuɗa na yabo ga Allah, kirari ga Allah, salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi bukatanka kuma ka rufe da salati. To amma wannan addu'ar wanda aka zalunta, fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijab, ita bai kasance tsakaninta da Allah ba akwai shamaki, ma'ana babu shamaki. Da wanda aka zalunta ya addu'a, Allah ya karɓa take. Allah ya kare mu daga zalunci. Yasa wani wuri manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ji shi nan gaba, ya yi maganganu akan hani daga zalunci. Zalunci bai da kyau, Allah ya kare mu daga zalunci kowane iri. Inda haɗarin yake, a ranar alkiyama duk ibadanka, duk azuminka, duk matsayinka, duk ladanka, ba za ka shiga aljanna ba da haƙƙin wani na zalunci. Alƙawalin Allah ne, sai ai maka hisabi, an cire haƙƙin masu haƙƙi. Haƙƙin Allah yana yafe ma, amma haƙƙin wani ba za ka je aljanna da haƙƙin wani ba. Wannan shine, Allah ya kare mu daga zalunci. Sai hadisi na gaba, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa ittaqi maharima takun a'badan nasi warda bima qasama Allahu laka takun agnan nasi wa ahsin ila jarika takun mu'minan wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun musliman wala tuksiru ad-dahika fa inna kasrata ad-dahiki tumitu al-qalb. Allahu akbar. Rawahu Imamu Ahmad an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Wannan hadisi Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqil maharima, ka ji tsoro, ka kiyaye, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye abubuwan da aka haramta maka kai musulmi. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye almaharima, duk abin da aka ce wannan abun haramun ne, to ka nisance shi. Idan ka yi haka, takun a abadan nas, sai ka kasance ka fi kowa ibada daga cikin mutane, ai mafi ibada daga cikin mutane. Kenan ibada ba sallah kaɗai ba ne, ko azumi, ko aikin hajji, ko na filfili da sauransu. A'a, ibada ta ƙunshi hadda nisanta dukkanin abin da Allah ta'ala ya haramta. Idan ka yi haka, takun, sai ka kasance a abadan nas, mafi ibada shine a abada. Gane ku? Abin da ya fi mafi ibada daga cikin mutane. Sai gaba ta biyu, warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da hukuncin da Allah ya maka. Yanzu muna magana da wani abokin karatunmu, Malam Sa'id. Na kai musu ziyara Arkilla. Kaso su lokuta idan ana cin abinci, idea na zuwa. Yasa duk wa'annan abubuwan daga Turawa a addini abubuwa na zuwa. A mace mai dabara, na sake koma wani fanni, kasa idan ana karatu, mace mai dabara lokacin da ta kawo mai gidanta abinci, yana cin abinci, ana so ta zauna kusa da shi. Idan yana cin abincin nan, ta ji ya yi shiru, bai ce komai ba. In dai tana so ya rinka cin abinci sosai, ba ki zo ki ta faɗa, na ga abincin ma baka ma ci ba, baka cin abinci na, baka so na. Ke kin bi hanya da ya kamata mai gidan ya ci abinci. Lokaci yana cin abincin, sai ki ce yallaɓai ko mai gida, ke da kika san suna akwai girmamawa, tun daga sunna ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Wata rana, bari in faɗi hujjan na ƙala rawi ne rahimahullah, ya ce ba na kwai sai da zakara. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Nana Aisha radiyallahu anha, ina gane kina fushi da ni, kuma ina gane kina cikin jin daɗin farin ciki da ni. Ta ce, ah, ar-rasulu, ya ka faɗi, ya kake gane ina fushi da ke da kai? Ya ce idan kina fushi da ni, za ki ce, idan za ki rantsuwa sai ki ce wa bi rabbi ka'aba, ko kuma wa bi rabbi Ibrahim, wanda ina rantsuwa da ubangijin Annabi Ibrahim. Sunan nawa ma ba za ki faɗa ba. Amma idan ba kya fushi da zai ce wa bi rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wace nan nake gane kina. To wannan haka ne, in gane ku? To yana daga cikin sunna ka gane mutum da ɗabi'unsa. Gane ku? Wa bi rabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tana akwai da wani kinaya da take wanda yake ganewa. Akwai suna, kaga wannan suna ka gano idan an kira ka da wannan suna akwai girmamawa. Ai wa bi rabbi Muhammad, Annabi yana jin daɗi kenan. Sunan da take cewa ina rantsuwa da ubangijin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yana jin daɗi. To randa kenan kaga akwai mai randa ya ji an ce wa bi rabbi Ka'aba ko wa bi rabbi Ibrahim alaihi salatu wasalam, to zai gano akwai fushi, ana ɗan jan aji kenan. To saboda haka sai ki gane lokacin mai gida yana cin abinci, yallaɓai mai gida, ko wani suna da kike mar, ya ce miyan ko bai ji gishiri ba, miyan yayi, a miyan yayi, sai ki fara jan shi labari. A kawo, akwai wani abu da za a kawo, akwai wani abu da kake buƙata, gishirin yayi, ta gishiri yayi. To sai ki samu yabawa. To a nan zai ci abinci, kina ɗan jan sa labari, Ki wannan, ki wannan, ki wannan, ki wannan, kina mar hidima, kina zaune kusa da shi, to zai ci abinci sosai. Ina fata an fahimta. To saboda haka abin nan, warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da hukuncin da Allah ya yi a gare ka. Maganar da muke da shi wannan abokin karatu, yake ce da ni ya yi observation, mutum da ya zo ya bar Ghana ya zo karatu, ya ce abin da ke wahalsar da mutanen Sokoto, cewa lalle lalle ni sai na yi irin wani, sai na yi abin da wani. Kuma yana faɗa ita alhaƙu haƙu, gaskiya ga ce wannan gaskiya ne, ce sai na yi irin, in mota ne sai na yi irin motar wani, sai na yi irin gidan wani, sai na yi abu kaza na wani. Ya ce kai ba wani ba, ka ce lalle lalle sai ka yi irin abu na wani. Ya ce wannan sheke ya la'akari, ya fahimci wannan sheke wahalsar da mutanen wannan jiha. Fa muka ƙara nan mutane na a restaurant ɗin da muke tare da shi, mutane suka ƙara da cewa ai shi ne mutum ya ce ba zai aure ba sai ya yi gida, don wane ya yi gida. To kai kana da labari ne a rayuwarka cewa an rubuta zaka, an rubuta a rayuwanka ma kai ba za ka samu gidan kanka ba ma. To sai yaya? Sai ka yi gida za ka yi aure, kuma kai an rubuta ƙila kai ba za ka yi gida ba ma gaba ɗaya. Akwai mutumin da an ba shi wadata, matuƙar wadata, gidan da yake haya yana iya sayan gidan, kai mai gidan ma da za a yi kuɗin mai gidan yana iya biya, wanda ke da gidajen ma, amma ba a rubuta zai iya yin sayan gidan kansa ba. Haka arzikin Allah ya aje arzikin nasa, ko nawa ne sai dai ya biya ya zauna. To sai yaya? Ba a rubuto ba, bai cikin ƙashin arzikinsa, ga dukiyar, bai cikin ƙashin arzikinsa ya mallaki gida. To abin da yasa na kawo nan amsila ɗin nan, magana ar-rasul shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce warda bima qasama Allahu laka, ka yadda da hukuncin da Allah ya yi a gare ka. Duk halin da ka samu kanka, ka ɗauki daga Allah ne, to za ka samu menene? Takun aganan nas, sai ka zama mafi wadata daga cikin mutane. Ko ganka sai ganka a wadace kamar baka da buƙata, kana da buƙata, kana da, amma mai sai ka zama agana nas, mafi wadata a cikin mutane. Karatun da muka yi kwanan baya ko wanda muka na jingina shi ga aya na Alkur'ani wanda Allah subhanahu wataala ke ta agniya'u an ta'affuf la yas'aluna nasa ilhafa a Suratul Baqara. Mawadata ne daga kamun kai, dan ba sa tambayar mutane daidai da yana ɗan farin nan da yake lulluɓe ɓawon dabino. Wasu ke cewa yanan dabino, daidai da shi ba zai ce wani ba ni ba. Sai dai idan Allah ya baka hankali na lura, ka gane wannan fa mabukaci ne, ko wannan ya kamata in yi mai kaza, ba sai ya roƙa ba. Ka gane wannan ba mai roƙo ba ne. To sai takun aganan nas, sai ka zama mafi wadata a cikin mutane. Gaba na gaba, a rasul shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ahsin ila jarika takun mu'mina, ka kyautata zuwa ga makwabcinka sai ka zama menene? Mumini. Shekaran jiya mun zauna muna tattaunawa da Malam Yahaya wanda ya kira mana sallah, sakatare na wannan PRO namu na wannan masallaci, da before sakatare ne, kada a ji tuntuɓen halshi. Muna tare da shi muna tattauna, ina faɗa mai baƙan ciki da abubuwan da ke da nake cewa gotan gidana da yake gittawa, baƙin ciki na makwabci na Dokta Usman Garba ne, shigan da zai ratsa da babur ɗinsa da me ya wuce. Na ce wallahi kaga Dr. Garba ba mu daɗe da shi ba ko? Ce eh. Na ce bai daɗe ba ya zo yana makwabci, ya fi haƙƙe a kaina bisa ga gidan su Walid. Na ce domin katangana da nashi haɗe suke, katanga ɗaya, abin da musulunci yake cewa ba wani ma shaf ko wani abu, ya ce katangana da nashi haɗe, ga ƙofa na ga nashi. Ya ce kaga baban su Walid mun daɗe da shi, Ga gidana na fi ce to dokta ya fi haƙƙe gare ni bisa ga baban su Alif a kuɗin ta hadisi da Ummul Mu'minin Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin makwabta ta haƙƙe gare ni, yace wanda kofanta da kofan ke fi kusa da juna. Haƙƙin makwabtaka. Muna nan, muna nan, kawai research haka nake kamar wani injiniya. Kawai sai wani to wai kullum ina ta tunanin sai kuɗi ya zo na gina rami, kuɗi ya zo na gina ta. Kai nan wurin nan ba soakaway ba ne, ai asalin ba toilet ba ne, soakaway ne. Idan ya cika ma mota zai zo sai a kwashe. Kuma ana iya hikima, sai ka zo zai iya hikima a sa pipe mai T. Idan damina ya zo sai mu buɗe T ɗin, sai ya zama ruwan damina ba zai yi a ramin ba. Idan wannan ruwan ne kuma wanke-wanke da abubuwa ya je wannan soakaway ɗin. Da na yi abu sai na ji daɗi, sai na ga cewa to idan ma an zo jima'a ma, sallan jima'a, wurin ma me zai zama ma sai a yi sahu ma, an samu matsalar abun nan. To wannan game da ko da yaushe ka rinka tunani, kai musulmi, menene kake cutarwa ga makwabcinka? Menene yana zama idan ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama zai ce da kai kamshi kamshi wannan makwabcinka ya ji ka soya man shanu ko a spoon ne, daidai spoon, a ɗibi spoon ɗin nan ka aika makwabta saboda haƙƙin ƙamshi. Ya ce idan za ka yi romo wannan na gida, a zuba ruwan roman da yawa in naman ba yawa, ƙila gidanka bataliya ne, a zuba ruwan roman da yawa. Idan an ƙare, ka ɗibi ruwan roman kaɗai a kai makwabta. Yasa magabata ke ganin cewa wanda zai damƙi ƙasa ya ce na gashi, zai zo wajen ka yi dabara ya samu 'yansu abubuwa kaman duwatsu ko mai yana jin nauyi ba a gane bai kulle a buhu ya zo ya aje dai kunya ya zo ya zumunci, kada a ce bai riko wani abu ba, sai bayan ya tafi za a wance a ga duwatsu ne, kada ya girmama ka. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ahsin ila jarika, ka kyautata zuwa ga makwabcinka, takun mu'minan, sai ka zama mumini, sai ka zama menene? Cikakken mumini. Shi yasa a wani hadisi yake cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku. Sabai su kila man ya Rasulallah, ya ce wanda ya kwana a ƙoshe, makwabcinsa ya kwana da me? Da yunwa. Da safe bayan sallar asuba so akwai muke karatuttukan littattafai da su na littattafai na fikihu da sauransu a nan masallaci. Muka kai ga wa imanin talaq, rantsuwar saki. Na ce wata rana ina tare da shugaba injiniya Dr. Lawal Mai Doki, Sadaukin Sokoto, muna a mota tare da shi, sai ke ce min, ka san abincin garka? Na ce na san abincin garka. Na ce irin motan da a fitar da abincin garka, abin nan akwai fa'ida. Yahuda sun hana mu irin bayan isha a samu magidanta za a zauna majalisa, wannan ya kawo abincinsa, wannan ya kawo abincinsa, wannan ya kawo abincinsa, a zauna a ci. Mutan da suna da hikima. Lokacin da an saba fito da abinci daga gidan wani, sai ka ga yau ba a fito da shi ba. Ka diba plan. Sai ka ga yau ba a fito da abinci ba, sai a zauna a ci a yi hira. Ba za a ce ba wanda zai ce wane ya ba a kawo abinci ba, ba sa tsarguwan juna. Ya wane yau ba mu ga an kawo abinci daga gidanka ba? Ka san mu yanzu a rayuwa ana ganin wayewa ne, wani sai ya jefa shi cikin jama'a a tsaye akwai nauyi. Wane ya ba a fito da abinci gidanka ba yau? An gane? A'a, ba tambaya. Ana gama cin abincin nan zai shiga cikin gida, sai dai a ga matar wannan ta fita, mata na wucewa. Duk abincin da aka aje da safe don a ci da safe, to da safe a tanadi wani, za a wuce a kai abinci wannan gidan. Zai tashi kamar wani abu ya kai shi cikin gida ya dawo, saboda mai kai na fahimci gidan wane yau ba a fito da abinci ba, a tattara duk abincin da ya abu nan.
Cikin hijabi, buku buku, a wuce aje a kai gidan wannan. To irin waɗannan ta yaya za su samu musibu? Shi yasa musibu suka yi mana yawa. Wallahi malam, musibu su yi mana yawa. Ba mu jin kai yayi karanci tsakankaninmu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ina fata an fahimta. Wa'annan matsaloli sai muka rasa su, iyayen muka samu suna yi, al'ada ce mai kyau. Sadaukin Sokoto yake tama, ya ce sai ka ji mutum ya aimanu dalaki, ya ce mutum ya fito da abinci, ya ce bismillah, ka kici, ya ce wallahi in baka ci ba zan sake ta. Wace ce ta cikin gida? Matar shi. Sai mutum ne sai ya ci don kada a saki ta cikin gida. Ka dibi kishi, in baka ci abincin ba sai saki. A cikin annabawan da ba zai ci abinci ba sai ya nemo wani wanda za su ci tare. Da ma yunwa, kana wuce a hanya ga abinci, ce malam bismillah, sai ka koshi ka je gaba. Alhamdulillah. Mun san lokacin muna yara an yi wata yunwa, an ji salasa ɗauki tukunya ma a sa ƙarƙashin gado. Ana ɓoye, an ji sautin wasu yara abokananka ko me za su zo. Ana wata yunwa ko wasu na cewa 'yar Buhari wancan lokacin. Allah ka yafe mana. To saboda haka ma'ana ka kyautata ga makwabcinka, takun mu'minan, ka zama mumini. Wa hibba lin nasi ma tuhibba li nafsik, ka soma mutane abin da kake so wa kanka. Takun musliman, sai ka zama musulmi. Kaga shi ma wannan yana fassara maka wani hadisi, al-muslimu akhul muslim la yazlimu. Yana fassara wancan hadisin, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi. Shine nan wa ahibba lin nas, ka soma mutane. Kuma nan mutane da an ce wannan dan adam ne, ka zama mai tausayi, ba sai ya zama musulmi ba kadai. Ka gane wancan hadisin da ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, kaga ya tahasisi ga musulmi, akhihi muslim. To nan kuma wa ahibba lin nas. Kwanan ba muna magana, yanzu abubuwa da dama sun yawaita. Mutum malam sai ka shiga tasha ko ka shiga inda environment mutane cunkoso yake, ko a hanya kawai sai ka riƙa jin warin sigari everywhere. Shekaran jiya haka sako kawai ya ja ni na shiga babbar tasha. Na manta tasha na shiga, sai kawai duk inda na sai in ji warin sigari ya dame ni. Na ce kai, sai na tuna ce tasha na shigo fa, ina tasha ne. Allah ka yafe mana. Ba ka san da ka cutar ba. Wani yana azumi ran alamin ne, ka busa mai sigari, wanda kai da kana azumi, ka san idan wannan ka shaƙi wannan sigari azumin ka ya kare. Azumin mutum nawa ka karya? Wala akwai abubuwa da yawa fa, wallahi muna da gyara. Idan ƙabilu waɗanda ba musulmi ba idan za su sha sigari, wani yanzu shekaran jiya ina kan babur na wani ya goye 'ya'yansa fa, 'ya'yan cikinsa kan babur, tsohon babur, ya lodo su sun fito daga makaranta, amma yana shan sigari. Wallahi a ido na na gani, ba wani ya gaya man ba. Ya goye 'ya'yansa, akwai mata akwai maza ƙanana, overload. Ina operator mani ban fito da makulli a canza mana sola. So saboda haka yana shan siga. Na ce to muna tare da wani, kai ina jin muna a kan hanyar jami'a ne, muna tare da wani, nago na ce ka diba wannan kyakkyawan ɗabi'a ne ya koya wa yaran nan. Ya ce da sun tashi su ma su sha sigari. To irin waɗannan abubuwan ba su da kyau. Cutarwa ga makwabci shi ma a wurin zama ne ko a zamantakewa ko a hanya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahibba nas, ka soma mutane, ma tuhibba li nafsika, abin da kake so wa kanka, takun musliman, ka zama musulmi. Kuma wani abu sai ya ce wala tuksiru dahika, kada ka yawaita dariya, ko mai kyal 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 kyal, ka ta kyalkyacewa da dariya, kana kyakkewa. Wala tuksiru dahika, kada ka yawaita dariya. Fa inna kasrata dahika Fa inna kasratu dhahiki tumitul qalb. Haƙiƙa yawan dariya yana kashe zuciya. Kaji likitan likitoci, shugaba sallallahu alaihi wasallam, yawan dariya yana kashe zuciya. Me ya kashe zuciya? Yanqusul iman. Yawan dariya yana rage imani. Shi yasa manzon Allah shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tabassum, murmushi. Kuma nan ka diba wani hikima da za mu cire cikin wannan hadisi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama bai ce kada ka yi dariya ba, da ya zama doka. Sai ce wala tadhik, kar ku yi dariya. Kaga ba hana dariya ba, amma kada a same ka mai yawan dariya. Kun gane ko? Kada ya zama kana yawaitawa. Wato musulunci abu ne wallahi Allah ya yi ka musulmi, ka gode ma Allah. Shugaba sallallahu alaihi wasallam bai ce wala tadhik, kada kai dariya, da ya zama doka da ba wanda zai yi dariya a musulunci. Sai ce wala taksiru dahika, kada ka yawaita dariya. Fa in ya ce fa inna kasrata dahiki, haƙiƙa yawan dariya, tumitul qalba, tumitul qalba, yana kashe zuciya. Kenan daga cikin cututtukan da ke kashe zukata yawan dariya. Allah ya kare mu. Rawahu Imam Ahmad an Abi Huraira. Ar-Rasul shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa sallu khamsakum, ku sallaci sallolinku guda biyar, khamsu salawat, ku kiyaye salloli biyar, wa sumu shaharakum, ku azumci watanku, ai shahar Ramadan shine shaharakum. Musulmi ba su da wani wata face watan Ramadana. Har zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai a zo a ce da shi, na ga watan nan naku na musulmi da kuke azumta. Ya ce da shi, ka shaida ni shugaba ne? Ya ce sai annabi ya sanarwa, ce a tashi da azumi, ai sanarwa, ai shela. Ya ce wa addu zakata amwalikum, ku bayar da zakkar dukiyoyinku, ku bayar da zakkar dukiyoyinku. Ko waya dukiya ce ko? Na taba jin Dr. Jabir Sani Maihula yake cewa talauci da ake cewa ba shi yana ganin babu. Ana shi hikima ya ce babu. Tsawon mutum ka gan shi da waya dubu nawa da me, ya ce kuma a yi recharging a sa, kuma akwai abin dubawa. To waya ma arziki ne, sai ka cire zakanta, kana tura wa'azi, kana tura wani abu mai kyau. Gane dukiya ne, duk wani abu naka ka fitar da haƙƙi sadaka a ciki. Ya ce tayyibatan biha anfusakum, kuna masu tsarkake, ana tsarkakewa da ita rayukan. Sadaka, sadaka tana tsarkake rayuwa. Wa adi'u idza amartukum, ku zama masu biyayya idan aka umarce ku. Ga waye? Ga shugaba. Mahaifinka ya umarce ka ka zama mai biyayya. Mijinki ya umarce ki ki zama mai biyayya. Mallaminka ya umarce ka ka zama mai biyayya. Shugabanka a ofis ya umarce ka ka zama mai biyayya. Nan a dunkule shugaba ya ce wa adi'u idza umirkum, ku zama masu da'a idan aka umarce ku. Tadkhulu jannata rabbakum, sai ku shiga aljannar Ubangijinku. Rawahul Hakim an Abi Huraira. Hadisi na gaba ya ce ittaqu da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Kaga zai haɗu da wancan hadisin na uku mai namba 20 da muka kare ɗazu. Wannan ba zai buƙaci mu yi dogon sharhi ba. Ittaqu da'awatal mazlum, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Fa innaha tuhmalu alal gamami, haƙiƙa ana ɗaga ta saman giragizai, ma'ana tana keta giragizai ta wuce. Ya Allah, sai Allah ta'ala ya ce wa izzati, da girmana, ma'ana wa izzati, ina rantsuwa da girmana, Allah yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga dama, amma kai baka da damar ka rantse sai da Allah. Shi yasa zai ce wa shamsi, ya rantse da rana, wal qamari, ya rantse da wata, was sama'i, ya rantse da sama, wal ardi, ya rantse da ƙasa, wan nafsi, ya rantse da rai. Shi abin da abinsa. Saboda haka nan Allah ta'ala ya ce wa izzati, ina rantsuwa da girmana, wa jalali, ina rantsuwa da ɗaukakata, la'ansurannaka, lamul qasm, wallahi sai na taimake ka, sai na kwato maka haƙƙinka, walau ba da hinin, ko bayan shekara 40 ne. Shine iya ƙarshen fassarar hinin, ko bayan shekara 40 ne. Saboda haka kai kada kai zalunci, kai tsammanin ka tsira, ko ka ɗauki abin wani, haƙƙin wani ka sata, kun gane, kai sata, ko ka ga wani abu ba a baka ba ka ɗauka, ko ka zalunci wani haƙƙin wani, kai bisa ga zalunci. Muna tattauna da wannan dai har wa yau, ana ce da shi Sa'id, Malam Sa'id, mutunan Ghana, abokin karatu na. Muna tattauna da shi, ya ce akwai wani mutum a garinsu. Mutumin haka kawai Allah ya jarabce shi bai yi aure ba, ƙannensa da waye duk suka yi aure, amma ana sa mai abinci. Idan an sa mai abinci a kwano wanda ba mai kyau, lokaci sai su mai walakancin sa mai abinci a wani kwano da bai dace ba. In ya zo yana faɗa, wai abun yana ɓata musu da ko da gangan suke mai kasan kaidin mata. Rana na ya ce kawai sai matan nan suka ƙulla sharri, suka ce ya nemi wata yarinya ƙarama ya yi lalata da ita. Ƙiƙa ƙiƙa kai shi har gidan yari, aka rufe shi, aka caje shi. Ya ce sai haɗe zuciyan shi, shi ga irin hausansu na yan gane, ya haɗa zuciyan shi sai mutu. Ya ce bayan haɗe zuciyan shi ya mutu, kawai sai labari matan suke cewa wallahi sharri suka yi masa bayan ya mutu. Ka wannan zalunci. Saboda haka Allah ya ce wallahi la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka ko bayan shekara 40 ne. Wannan ana ce da shi hadisul qudus, kamar hadisul qudus ne, saboda rantsuwan da ke cikin Ubangiji. Rawahu Dabarani an Khuzaimata bin Sabit. Ittaqu zulma, Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba yake cewa ku ji tsoron zalunci. Fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, haƙiƙa zalunci duhu ne a ranar alƙiyama. Wattaqu shuhha, ku ji tsoron cin hanci da rashawa, shine ashuh. Fa inna shuhha, haƙiƙa cin hanci da rashawa, ahlaka man kana qablakum, shi ya halakar da waɗanda suka gabace ku. Kadiba Najeriya, shi yasa dole mu haɗu da matsaloli da yawa. Wallahi malam, dole mu samu matsaloli da yawa. Wa hamalahum, ya ja su ala an safaku dima'ahum, har suka kai suna zubar da jini saboda cin hanci. Wannan ya ci hanci ya tara ya tara, har suka kai ana yakan juna. Ina duk wannan cin hanci da waɗansu manyanmu sun tara, sun faffake, sun abun nan, a sai mota ta biliyan nawa, dan majalisa ne, a sai me, ta wani hanya ne za a sai motocin a basu a matsayin mai cin hanci don su sa hannu a yi wani abu a ƙasa. Duk wani nau'in wasu abu sanadiyar cin hanci ne. Allah ya ɗora su can kidnapper, can kaza, zalunci sai yawa. Allah ya tsirar da mu, za ka ba mu ikon tuba. Saboda haka har suka kai suna zubar da jini, wastahallu maharimahum, suna halatta abin da an ka haramta. Dama in cin hanci yayi yawa sai a ga haram halaks ne, halaks kuma haram ne. Rawahu Muslim. Ina ɗan yi a gurguje saboda mu yi matsaya. Yace shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisi na 25: at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man la yashkur qalila la yashkur kasira wa man la yashkur an-nasa la yashkur Allah wal jama'atu rahmatun wal furqatu azabun. Rawahu al-Baihaqi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tahaddus bi ni'matillahi shukrun, ba da labari ga ni'imar da Allah ya maka godiya ne. Na haɗu da Social media na ga alkali Zaria ya ce, yake cewa, "To jama'a ku shaida, yau na zama dokta." Ya ce daga yau gayyata ma idan ka yo man baka ce dokta a baka alkali, ya ce ba zan je ba. So shugaba ya ce ka ba da labari da wani ni'ima da ya same ka, ka gode ma Allah. Ma'ana iyalinka su gane yau an samu kuɗi, a so kan rago, a so roman kihi, su gane naira an samu salary. Ya ce gode ma Allah ne. Ya sa ta rana aka ɗan daɗe, aka daɗe ta aka ɗan samu albashi, sai ce a so nama ɗan ce a gane an yi salary. Allah ka yafe mana. To kaji shugaba sallallahu alaihi wasallam kenan ba a son mai gida ko ɗan kasuwa ko ran da ciniki yayi daɗi, kana ɗan kasuwa kana ce masu albashi ka laye kai ɗan kasuwa, ran da kasuwa ta yi daɗi aka ci riba sosai, iyali su ga ce yau kasuwa ta yi harka da wuri ma mai gida aiko nama. At-tahaddus, ba da labari bi ni'matin, labari na ni'ima. Ngane ko? Bi ni'matillahi shukrun, godiya ne ga Allah. Wa tarkuha kufrun, rashin yin haka kafirci ne. Shi yasa malaman tauhidi suka je al-kufru yakhruju min al-milla wal kufru la yakhruju min al-milla. Akwai kafircin da yana fitar da kai musulunci, akwai kafircin da ka kafirta amma mai baka fita musulmi daga musulunci ba. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Kenan akwai punishment ga irin wanga kafircin. Eh, ba za kana nan musulmi amma Allah zai punishing naka, ya wadata ka, ka kuntata ma iyalinka. Ina ba za mu ashe ban wadata ka ba ka bar su da yunwa, ashe ban wadata ka ba ka kuntata su. Ina ba za mu fahimta. To shi ake ce makafirci anan. Wa man la yashkur qalila, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda bai gode maka dan ba, la yashkur kasir, to bai gode ma mai yawa. Idan za ka ɗauki 5,000 ka ba matarka, ni zan yi da 5,000, wallahi sun yi kaɗan. Ni za ka ɗauki 5,000, kai yanzu za ka ɗauki 5,000 ka bayar kaza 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 kaza, tai wannan tai wannan. To wallahi in 50,000 za ka bata ba zai ishe ta ba. Manzo Allah ya faɗa. Ina ba ta fahimta. Lokacin da mutum zai baka abu, akwai wani ɗan kissa, karatu yana tafiya da haka. Alhaji AA Ararumi a Orile Iganmu Lagos, mahaifina a wancan lokacin yake gaya mai, yake cewa mutunan ya sashe masa hataman abuna addu'a na hatama aka na addu'a na Alkur'ani. Mutunan aka yi hatama, ni na taɓa shaida shekarar na ƙara primary school na je Lagos, haka kawai mahaifina gani cikin 'yan kasuwa na biyu su ana tashi motoci kwambai su Pengo tu Lolo, lokacin Pijo abun nan jalab ake cewa ko sai a tashi mota 18 25. Sai kawai gani a Lagos, ya ce kai ɗan boko ya aka yi ka zo? Ya aiko wasiƙa, Allah ka yafe mana, Allah kai masa rahama. Ya aiko wasiƙa cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Sai na irin rubutun dattijo, ka san shi a jami ne, su abin nan yaƙi da jahilci suka yi. Sannan lankwasa irin rubutun shi ya ce idan su Ahmad sun samu hutu ka kawo shi Lagos. Akwai Alhaji Usman Tandi mai harkan zinari yana nan a Lugu. Sai na ƙara idan Ahmad sun ƙare sun samu hutu ka kawo shi Lagos. Ni je da wasiƙa ce kaga baba ya ce ka kawo ni Lagos. Ya gani ya ga rubutun da kalan biron da sai gani a Lagos. To yake cewa wannan alhajin ya taɓa ɗaukan naira 20 a wancan lokaci ba shi mala ya ce ya gode. Ya ɗauki naira 5 10 ya ba malam, malam ya ce ya gode. Ya ɗauki naira 5 ya ba malam, malam ya ce ya gode. Ya ce kai malam zo, al'amarinka akwai ban tsoro. Na gwada ka, akwai malaman da na ɗauki sun ƙi ɗaurin naira 20 20 bandur uku su yi min hatama na ba su, suka watsa min shi a fuska. Zan ce na su zan walakanta? Alkur'ani za ka karanta min in ba su ɗauri uku na Murtala? Ya ce kai kayi, na baka naira 20 ka ce ka gode, na baka naira 10 ka ce ka gode, na baka naira 5 ka ce ka gode. Ka hiya ga mai ya ce to Alhaji na sai da kai ka samu kuɗinka.
Sai ya ce zo ga gida, ka gani ko? La in shakartum, ya ce zo ga gida, ga ɗakin baƙi, ga gidan. Sai suka haɗa cewa a kori malam. Ya ce to ku gaya ma abin da zai sa a kori malam, an kama shi da matar wani, ko an kama shi yana zina, ko yana shan giya, ko yana me, ya faɗi abubuwa, suka ce duk babu. Ya ce to malam yana nan zaune tare da ni daram, wannan wurin na bashi har iya rayuwar shi. Ai an yi mu je muka ce mu yan Sokoto ne, ba ma iya zama Lagos. Allah ka yafe mana. To shine la in shakartum wa man la yashkur qalil, duk wanda bai gode maka dan ba, la yashkur kasir, ba zai gode ma mai yawa ba. Wa man la yashkurun nasa, duk wanda baya gode ma mutane, la yashkurullah, ba zai gode ma Allah ba. Saboda haka kana tare da mutane aka yi maka abu, ka ce na gode, ka zama mai tawadu, mai godiya. Wani na gode, wani ina godiya, wani ina godiya, wani Allah ya saka da mun gode, mun gode, Allah ya saka. Idan baka gode wa mutane, ba za ka gode wa Allah ba, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wal jama'atu rahama. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ce jama'a jin kai ne. A same ka kodo shi kana cikin jama'a, ba kana ware kanka ba, kai ka ƙillata sallah ma ai ba zan je ba, duk masallatai yanzu duk munahunci ne, ana haɗuwa ana me, ba zan je ba, zan yi sallah na a gida ko zan yi sallah na a ƙofan gida. Bai yi ba. Shi nan shugaba ce wal jama'atu rahma, jama'a jin kai ne. Wal furqatu azabun, rabuwa da jama'a ka tsame kanka azaba ne. Rawahul Baihaqi. Na gaba yake cewa at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa natsuwa daga Allah ne, gaugawa kuma daga shaidan ne. Malam Bahaushe ya ce gaugawa ba ta kunu, ko yayi ko baya kyau. Eh, kada ce ai yayi amma ba zai yi kyau ba. Gane ko? At-ta'anniyatu, idan ma tuƙi kake yi, natsuwa, kana tafiya a natse, ba a ce wai wani abu ba zai zo ba na kaddara, to zai zo da sauƙi. Ko yaro zai gitta ma a unguwa ko mai, kana gudu da babur, in kana tafiya a hankali, at-ta'anniyatu min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Gaugawa daga Allah ne. Wanda duk kaga Allah ya sa masa natsuwa, to daga Allah ne. Gaugawa kuma daga shaitan ne. Natsuwa nake son ce ko? Natsuwa daga Allah ne. Dan cikin magana memory na kawo ga abin da na ci. At-ta'anni min Allah, natsuwa daga Allah ne, wal ajalatu min ash-shaytan, gaugawa daga shaitan ne. Rawahu Baihaqi. Gajerun hadisai guda biyu da za mu tsada ma, mun ce kaman shafi muke ko yau mun yi sharha da yawa. Hadisi na gaba yake cewa isnani la yanzuru Allahu ilaihima, la yanzuru Allahu ilaihima yawmal qiyama. Kada malamai na su kama ni da laifi, nan sake gyara. Ka san luga malam, Allah ka yafe muna. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnan la yanzuru Allahu ilaihima yawmal qiyama, qati'ur rahimi wa jaru su'i. La hawla wala quwwata illa billah. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani, mutane guda biyu, la yanzuru Allahu ilaihima yawmal qiyama, Allah ko kallon su baya yi ranar alkiyama. Me ya kallo? Ma'ana ba su ba rahamar Allah. Ai idan Allah ya kalle ka, ka samu jin kai, ka samu rahama. Ai Allah baya kallon su, ba su ba rahamar Allah. Isnani la yanzuru ilaihima yawmal qiyama, mutane guda biyu Allah ta'ala baya dubin su, ba zai kalle su ba kallo na rahama na jin kai a ranar alkiyama. Ai yana ganin su, ba inda suke da a ce Allah baya ganin su, amma kallo gani na jin kai a tausaya musu na rahamar Allah ba su ba shi. Na farko ce qadi'ur rahimi, mai yanke zumunta, wanda ya san akwai ɗan uwansa a gari, akwai ƴar uwarsa a gari, akwai danginsa a gari, baya ziyararsu, baya zumunci. Kuma ga zumuncin nan yanzu da yawa. Wani lokaci idan za ka kashe kuɗi mai ga zumuncin waya, Waya wannan wani sai ya ji ka kira ya ji daɗi. Wane ya tuna da na ga hanyoyin ne yanzu sai a hankali kaza, ya sa na ɗaga waya na ce bari in kira in zumuncin nan da Allah ya yafe mu. Allah mun gode, mun gode. Kuma akwai babban zumunci, turo account. Allah ya saka da yi. Babban zumunci kenan, sai a haɗa ma da addu'a ko? Allah ka yafe muna. Sai ya ce ƙaɗi'ur rahim, mai yanke zumunta. Na biyu ya ce wa jaru su'i, da mugun makwabci. Kaga wancan hadisin na makwabci, kuma mugun makwabci, makwabcin da ke cuta ma, makwabcin da baya son ganin alkhairi tare da kai, makwabcin da baya so ya ka kasa sabon riga, makwabcin da yake so ya ji gidanka ana bala'i, makwabcin da yake so ya ka haɗa haɗari ko musiba, makwabcin da ke son ya ji cewa gidanka ba a abinci, makwabcin da ke so a ce ai wane yanzu ya karye, ai yanzu abubuwan shi sun tsaya, makwabcin da yake bakin ciki ya ga ai maka alkhairi. Allah ya tsirar da mu ya kare mu. Jarusu rawahu Dailami an Anas. Hadisi mu na ƙarshe wanda za mu kwana a kansa, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani yakrahuhuma ibn adama, yakrahu al-mauta wal mautu khairun lahu min al-fitna, wa yakrahu qillata al-mali wa qillatu al-mali aqallu lil hisabi. Rawahu Ahmad an Mahmud bin Labid. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa isnani, abubuwa guda biyu, yakrahuhuma ibn adam, dan adam yana kyamar su, baya so. Amma ban sani ba ko Malam Nasir yana so. Akwai wanda ba yake dan adam yana kyamar su, ba baya so ba, afwan. Isnani yakrahuhuma ibn adam, dan adam yana kyamar su, yana kyamar ya rasa su ko su same shi. Ɗayan, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa yakrahul mauta, dan adam yana kyamar mutuwa. Wallahi ni nan mai magana bana son ta. Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi bana son mutuwa, amma dole sai an yi. Allah ya sa mu cika da imani. Shugaba ya gaskiya, zaka ji abun haka ne, ba wanda ke son mutuwa. Wani yake cewa duk wanda kaga ya mutu ka kalli fuskar sa, wallahi ka san ransa a ɓace, wallahi bai shirya ba, bai shirya ba. Ba wanda za ta zo ma a sani wannan sai zaɓaɓɓi irin su shugaba sallallahu alaihi wasallam. Aka ce, ya ce ka zo lokaci ya ce eh, amma an ce in tambaye ka in ka yadda. Hatta wadu'u mala'ika yake, ya ce an ce in tambaye ka in ka yadda shugaba, in baka yadda ba kuma in komawa na. Sai ce in ban yi, in ba yanzu ba akwai ta nan gaba? Ya ce akwai ta. Ka tambaya ne mai wanda ya sani za a dai mutu. Ya ce to al'ana ta yanzu. Allah ka gafarta mana. Wal mautu, ita mutuwa, khairul lahu, ita tafi alkhairi gare sa, min al fitnati, daga fitina. Yanzu mun kai idan mutum mutu ce ya huta, wayan ga musibu na zamani ya kaza kaza kaza, ce ya huta, Allah ya huta, shi ya gana shi, mu ne ke tsaka mai wuya. Allah ya sa mu cika da imani. Wa yakrahu qillatal mali, dan adam yana kyamar ƙarancin dukiya. Wallahi ni nan ma ina son naira malu. Wani malamin mu yana nan, ba zan kama suna ba, ya je Allahumma inna ce Allahumma yazid laka al'afiya, baba ya ce wal malu. Allah ya kara baba lafiya, ce ya abu ya abuna ya Allahumma yazid laka al'afiya, ce wal malu. Dan adam yana kyamar ƙarancin dukiya, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qillatul mali, ƙarancin dukiya kuma aqallu lil hisabi, shi fi ƙarancin hisabi, saukin hisabi. Dan na'ibi Imam Umar Ibrahim Ladan Gwaranyo, Ba ya ga mana ba, ya ce ga sahabi, mun manta a huɗu ba. Sahabi ya ce za a zo ana ta hisabi, ana hisabi saboda yawan dukiyarsa. Yana can wajen hisabi. Za a ƙididdige abin da ka tara, ya ka kashe, ya kai, ya kai da shi. Amma in kuɗinka ‘yan kaɗan ne, sai ka wuce da sauri. Ba wai ga kaɗan aljanna, amma hisabin da za a tsaya akan dukiyar sai ɓata ma, ya delay naka. Ga fa an ce kai ɗan aljanna ne, amma tsira za a ma ƙididdiga. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba mu dukiya mai albarka, ya ba mu ikon kuma aiki da ita wajen hanyoyin Ubangiji, ba dukiyar da za ta kai mu wuta ba. Idan wanda zai za ta kai mutum wuta ne, to fabu'udan fabu'udan. Allah ba mu ikon bauta masa da abin da ya ba mu. Nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Ka san a babban ladanin mu yau yana nan. Yau mun wuce gona da iri. Ladan ya jira, ya jira, ba a kira ba. So a yafe, yanayin karatu ne. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar shi da mu da ku baki ɗaya. Da muka yi kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya yafe muna. Wayanda suka ɗauki hidima na harkar media, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da mafifici alkhairi, ya sa musu a mizani. Kowane ɗan adam yana da ta ɓangaren da zai taimaki addinin Allah kuma da aikin da zai yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya, samu yi tarayya a wajen lada. Masu sauraren mu gida da cikin masallaci, cikin gidaje, da mata da sauran jama'a, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu iko amfani da abin da muka ji. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare a cikin wannan karatu. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Alhaji Yahaya Ibrahim DPR, wanda ya gina muna wannan makaranta da kuma wannan masallaci na Juma'a, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da mafifici alkhairi. Allah ya sa masa a mizani, ya ƙara wa dukiyarsa albarka, ya shirya masa zuriyarsa. Har wani lokaci muna tare yake cewa wannan aiki ma, lokacin da aka sa a banner, yake cewa ba bai so aka sa banner ba, aka sa sunan. Ce ai yana da kyau, amma bi ni'imar rabbika fa, ya ce ko iyalinsa ba su sani ba, shi yana yi ne dan gobe. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi da sauran da suke aikace aikace da dama, ga sunan ba sa lissafuwa saboda lokaci. Muna roƙo Allah ta'ala ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa. Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.